الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'adu, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 20 da ainihin wato a 27 ne ko? Eh? 27 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani. Muna cikin Suratul Ma'ida. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu ikon mu bari. Allah ka sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. A kafin mu shiga mu ɗora daga inda muka tsaya maganan tafsiri, akwai jan hankali da nake so in yi, kuma wannan wato 'yan bindigar daji su saƙon ya shafa. Kamar yadda aka sani, kowane ɓangare idan magana ta zo kansa sai mu taɓa shi gwargwadon yadda muke ganin cewa akwai maslaha ɗin. Har yanzu ba mu cire tsammani ba, saboda kamar yadda mutane suka sani, abinda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma kowane mai karantarwa, kai dai kai kira kawai. Asbab na shiryar ba a hannunka yake ba, a hannun Allah subhanahu wata'ala yake. Wannan yasa Allah ya ce wa manzon Allah: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha'u." Baka iya shiryar da wanda kaga dama, Allah maɗaukakin sarki shi ke shiryar da wanda yake so. To a babin wa'azi dama, kamar yadda aka sani, ana yin sa ne uzuran aw nuzura, ko dai wanda aka yi ma wa'azi ya karɓa ya tsira a lahira, ko kuma kai da ka faɗa nauyin da Allah ya ɗora maka ka sauƙi. Saboda hatta su nan 'yan bindigan, wala wa'azin da muke musu uzuran aw nuzura ne, ko dai su dawo su gyara su tsira a lahira, ko kuma idan an je lahira, wala mu mun sauke nauyin da ke kanmu, mun isar masa da saƙo daga nan kuma sun ji. A ababen da suke faruwa, musamman idan munasaba ta zo, mukan yi magana cewa ƙabilar su duba abin da suka janyo wa 'yan uwansu a wasu gurare. Mun ce idan inda kuke kuka zauna ku wasu 'yan tsirarru kuna ɗauke da makaman da ku ba a iya zuwa kanku, to ku tuna abin da kuka janyo wa ragowar 'yan uwanku a cikin ƙasa a yanzu. Ƙabilar da take da population mai yawa, take da tarihi mai kyau, al'ummar da aka santa a baya saboda tsabaragen zunzurutun kunyar da ko a gaban mutane kaiwa Bafulatani ta yin abinci bai iya ci saboda kunya, yau aka waye gari waɗannan su suke iya zuwa su kashe mutum wanda bai cancanta su kashe ba. Ku duba yanzu ku gani fa, ana cikin watan Ramadana nan fa, wani wajen za a je fa ana sallah fa a cikin masallaci za a kashe mutum. Wasu za a bari sai gab da shan ruwa fa a zo, sai dai mutum ya sha ruwa fa a kiyama fa. Ya tashi da asuba, da asuban ma da ya yi sahur ba ka sanya aka yi sahur ba, eh, ya wuni da yunwa. Magariba ta yi, mutum yana tunanin ta matso, ko yana sauri zai tafi gida ya je sha ruwa ko wani uzuri ko kaza.
Daga nan fa sai dai ya gangare lahira wani ya harbe shi ba. Dan Allah, irin wannan haƙƙin yaya za a yi da shi? Wadda ka ba yadda za a yi, wannan ba zai taɓa zama uzuri ba na cewa a'a, bari ku je ku kashe wanda bai kamata a ce kun kashe ba. Yanzu ku duba ku gani, yaran nan namu na Kaduna 'yan ƙanana da aka ja ka ɗauke su, har yanzu ba zai yiwu ba daga lokacin da gwamnati ta ɗibo yaran nan a ce a miƙa wa iyayen yaran nan. Suna buƙatar wani orientation sabo, saboda sun ci karo da bala'i a rayuwarsu a yanzu wanda ba su taɓa ganin shi ba. Shi yasa ko kun san cewa har yanzu tunda aka ce an dawo da yaran nan an killace su, yanzu suna buƙatar sai an saita tunaninsu, an dawo da su normal kafin a damƙa su hannun iyayensu, saboda an firgita su, an ba su tsoro, an razana su, sun samu kansu a wani condition na rayuwa wanda ba su taɓa tsammanin za su samu kansu ba. Ku zo ku ce sai an ba ku kuɗi ku kama mutane. Ku duba ku gani, yara ne fa waɗannan ƴan ƙanana, amma aka zo aka kama su, aka ce sai an kawo kuɗi sannan za a sake su. Don Allah, haƙƙin irin waɗannan wanda la zamba lahum, yaya za a yi da haƙƙinsu idan aka je lahira gobe alƙiyama? Yaya za a yi? Ku duba ku gani abin in ku inda kuke kun riƙe makami, ba wanda zai iya kaiwa kanku. To ku duba ku ga abin da kuka jama al'umma ku a gurare da yawa. Yau ya kai a Najeriya, ƙabilar da wacce ita ce mafi ƙasƙanci a Najeriya, ba ta da tarihi mai kyau, wata ko ka samu 100 bisa ɗarinta ma ba ta da alaƙa da addini, ko ka samu mafi yawancinsu ba su da alaƙa da addini. Amma yau an waye gari abin da wa'annan suke yi ya ja kowa ana iya taɓawa a cikinku. Sai ka ga mota za a tare a hanya fa, akwai kowane irin jinsi na ƙabila a Najeriya, amma ba wanda za a ce mai ya fito a cikinta sai wanda ake ganin kaman yayi kama daga ƙabilar da kuka fito, saboda irin aikin da ku kuke yi wanda kuka taimaka wajen jefa al'umma ku cikin wannan bala'i. Sana abun baƙin ciki, wanda suke cewa a cikinsu suna yi ne don kishin an taɓa yan uwansu, akwai waɗanda ƙarya fa suke yi fa. Su da kansu suna iya zuwa gari fa su talauta 'yan uwansu Fulanin, su kore musu shanu, su kashe na kashewa. Tunda a nan garin muna da hoton bidiyon matar da na ganta, tsohuwa ce, ga yara an ban mata, ga matansu. Laifin shine tana da 'ya'ya, kuma fa su ma Fulani ne fa. Wayancan 'yan bindigan sun zo sun ce su zo su shiga cikinsu, sun ce ba za su shiga ba. Daga ƙarshe suna da shanu, suka kashe wayannan 'ya'yan nata matasa, suka bar mata ƙananan yara, suka kore shanun, suka bar ta haka. Ina maganan cewa wai ana yi ne saboda kishin an taɓa wasu, bayan ku kanku da kuke ɗauke da makamin akwai wasu daga cikinku ba su tsira daga sharrin ku ba bayan da kuka ɗauki makami. To waye kuma zai tsira daga sharrin ku? Saboda haka wallahi muna muku wa'azi, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku tuba, ku dawo, ku gyara. Yanzu nan gurin wannan bidiyo ne, a nan garin abin nan ya faru. A ce bayan Allah ma'aikata leburori fa wanda suka zo aikin kamfani, ba fa su ba ne 'yan kwangilar. Ku zo kai ku ga duk wanda kaga ya je lebura yana aikin kwalta, kai ka san kawai na abinci ya taho nema, ba maganan waya ya tara kuɗi ba ne ko ya tara wani abu. Wanda suka tara kayan ba za ku taɓa ganin sa a gurin nan ba abadan. Me zai kawo su to? Eh, to yanzu bari ku gani, haka kawai suka zo suka dafa mutanen nan, suka ce sai an kawo musu kuɗi sannan za su sake su. Kuma na rantse da Allah wa'annan in
Dai aikin kamfani ne ya kawo mu nan a Tahe, sai ga matsala Allah ya kawo mu. Mu kuma muna neman kamfani da ta kawo mu nan da muke aiki da ita, ta taimaka.
Ba ji.
Ta samu.
Bari ƙara muryar daga nan. Ma'aikatan kamfani sun tafi neman na abinci, kun zo kun tattara su, kun tafi da su, kun ce wai dole sai an kawo kuɗi sannan za ku sake su. To ina ruwan kamfani? In ya ga dama, tun da dama aiki ya ɗauke su, in daga nan ya ce ya sallama su ya yi gaba, ku kashe su, gobe zai sa kwaso wasu. Ya za a waye yake da hasara?
Su da aka ɗauka da 'yan uwansu ba su suke da hasara ba? Ko dama kamfani da ta ɗauke su aiki a matsayinsu na leburori, daga ciki dama akwai condition ɗin cewa duk matsalar da suka shiga sai ta fito da su, ko alaƙarta da su dama ko su yi aiki ta biya su, su ƙara wuta su gaba. Shikenan, alaƙarta da su kenan. Bari mu gani.
Abin da za a bayar na fansa a bayar a karɓi mu samu koma gurin iyalanmu.
Kuma ba za ta iya ba.
Kai.
A samu wani Inyamuri ya yi magana. Samu wani mutum.
Me aikin kowa ya faɗi aikinsa.
Speak English. Explain to where dem take you, wetin you come do for Zamfara. You understand? And make the message reach management. You understand? E dey camera.
My name na Godfrey Adewale. We started this work from Kaduna Road. When we finish Kaduna Road, they transfer us to Saminaka. So the Saminaka, the money never ready. They bring us to Zamfara here. So the spectacle. So this is his third place when they transfer us now.
Talk.
I am a Bolon Tunde. I'm a surveyor in Zamfara. So we die yesterday APC
Yi magana.
Mun ya faru da mu, aiki ne kawo mu shi nan, bala'i ta zo ta same mu. So muna roke kamfani mu a yi magana da su domin su yi ƙoƙari su karɓe mu domin mu koma mu je mu dubi mutanen mu. Aikin nan ba wai mun zo aikin mu ba ne, ita aikin kamfanin ne ta kawo mu.
Kira ga gwamnati.
Kira ga gwamnati.
Muna kira ma gwamnati su taimaka kamar.
To kun gani, wayannan fa leburori ne ba, aikin kamfani suke yi ba a matsayin kana ganin su ba sai an faɗa maka ba, su kansu cikin wahala suke, dan neman na abinci suke. To ka zo ka tattara su, ka je ka ajiye su, ka ce sai an baka kuɗi. To waye zai ba su kuɗin? Eh, in dan ta kamfanin da aka ɗauke su aiki ne, ba sai dai su kashe su ba. Kamfanin na da hasara ne? Gobe sai dai ya koma leburori ne dama, ya sake ɗibo wasu a ce su zo su ɗora a ci gaba da aiki. Shikenan fa. Wadda haka muna kira ga duk wani wanda ya ɗauki makami irin wannan, wallahi ya tuba. Ku ji tsoron Allah, ku bari, ku daina azabtar da mutane, ku daina kama mutane ku ce sai an ba ku kuɗi. Saboda haka ba yadda za a yi gwamnati wannan abin, wallahi da kuke gani, na rantse da Allah, komai daren daɗewa sai ya zo ƙarshe. Amma yau shi ne wallahi ba mu sani ba. Na rantse da Allah, duk farkon da take da farko to tana da ƙarshe. Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da farko, shi ne kaɗai wanda ƙarshensa ba ta da ƙarshe. Amma wallahi duk gwamnatin da ta san abin da take, abin da ya sa muke kiran ku ku dawo ku tuba. Duk gwamnatin da ta san abin da take yi, ba za ta yi ta zira ma irin wannan abin ido ba, a samu wasu kawai a cikin ƙasa su kama mutane su kashe na kashewa, su yadda suka ga dama. Wallahi ku da kanku ya kamata ku gane cewa wannan abin a sunnan da Allah ke tsara abu dole ya zama yana da lokacin da zai ƙare. To abin da ba ma so shine, ba ma so wani mutum ya haɗu da Allah yana kan ɓanna. Dawo gyara ɓannarka, ka gyara alaƙarka da Allah, ka koma zuwa gare shi. Shine dalilin da yasa muke kira. Amma wannan abin wallahi ba daidai ba ne. Ku duba ku gani, na faɗa muku na ce a nan gurin matsalar tsaron nan da Allah bata ci kujerun wasu ba. Idan aka ce maka ɗan siyasa an zaɓe shi, ba wanda za a zaɓe shi a karan farko ba da niyyar yana so ya huɗu ya sake huɗu ba. In abin nan da gangan suke yi bai fi ƙarfinsa, wallahi ba za su zira ido abu wanda zai zo ya ci kujerarsa ba suna kallo su bar shi, ba zai yi ba. Sannan ku duba ku gani, wani lokaci tare da ana samun ganganci daga mutane, amma duk lokacin da aka ce wani abu ya faru, Da farko tunanin kowa kawai shine bari ina gwamnati ta zo ta ɗauki mataki. Yanzu kwanaki a Katsina inda yake akwai fa matsalar tsaro sun sani, amma haka kowa aka zo aka cika Dogon Baro kanta mata 60 da wani abu, wayan tafi kai amarya bayan sallar isha'i. Ana cewa an wa amarya wadda kumatu da aka daƙume ta shikenan, wai sai ga mutanen nan sun zo sun fara kiran 'yan majalisu da waye da wa'azi kawai a je a karɓo musu matansu. Eh, yanzu duk wanda aka ce an ɗauki wani nashi kawai sai fara tunanin to bare gwamnan house ya za a yi. Duk wanda ya kalli firar da aka yi da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da na ɗazu a BBC, dole za ka fahimci wallahi akwai damuwa tattare da shi akan abin da yake faruwa na matsalar tsaro a jihar nan. Kuka ne kawai ya fasa kuka, wallahi bai mata ba. Ai magana muke ta adalci ai. Eh, wataƙila kai da kake cikin gari wani abin kana iya komawa ka je ka kwanta, amma wallahi wasu shugabannin da irin wannan matsalar ke faruwa wallahi ba sa iya koma su kwanta su bacci, saboda duk kullum in gari ya waye dole sai ya karanta report wanda ya shafi DSS, report na kaza. Duk abin da ba kai tsammanin suna sani ba, in gari ya waye wallahi suna sani. Guri kaza an kashe wani, guri kaza an yi wani kaza, guri kaza an kama wani, wallahi suna sani. Saboda haka muna kiran 'yan bindigan nan su ji tsoron Allah, lokaci yayi su duba yadda suka saka 'yan uwansu cikin kangi a wasu guraren. Ku duba yadda ƙabilar da take da tarihi mai kyau da asali mai kyau aka santa da mutunci da kunya da kamewa. Ku duba ababen da kuka janyo yau ya kai a hanya a mota ana iya gani a ƙasar da take da ƙabilu sama da 700, amma a ce a mota a ko'ina in an zo ba wanda kawai za a tara mota a dudduba a leƙa a gani a ga da waye kama a ciro, sai saboda sai wanda ya kama da ku ba don komai ba saboda irin wannan ɗabi'ar da kuke. To ko don wannan abin bai kamata ku ji tsoron Allah ku dawo ku tuba ba? Abin da kuka siya ma ‘yan uwanku na rashin mutunci ku dawo ku yi mutunci. Eh, yau ku duba ku gani an kai ga babban mutum a cikin gari, ni'imar da Allah ya yi muku a yankin nan a ƙasar nan, a cikin jihohi guda 19 da ake da su a arewa, wallahi ko takara aka tsaya aka ce za a zaɓi gwamnoni a jiha da aka samu cikin jihohin nan guda 19, sai ka samu mafi ƙaranci a ce maka gwamnoni guda bakwai ko zuwa 10 kana iya samun su duk Fulani ne. Ku duba ku gani adadin abin da ake da shi na sarakuna a ƙasar Hausa, mafi yawanci har yanzu 80 cikin 100 ko 90 sarakunan mu Fulani ne. To ko don wannan ni'imar da Allah ya muku bai kamata ku dawo ku tuna wannan tarihin da kuke da shi mai kyau ba? Wannan ɓannar ku batta ku ga ku kanku ya za ku ba da gudunmawa a kawar da ita. Wannan shine kiran da muke muku, ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku bar wannan ɓannan ku dawo. Sannan mu ci gaba da yin addu'a akan irin wannan matsalar. Kamar yadda na faɗa na ce wanda ya ga bayanan mai girma gwamna za ka fahimci akwai damuwa. Local government wajen guda 14, abinda ake da shi na jami'an tsaro ba wai ƙaruwa ma aka yi ba, kwashewa aka yi. Yanzu bi yake yi yana roƙo yaya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Kai kuma kana nan baka san me ke faruwa, da kaji an ce matsala kaza sai ka ce wayo Allah ina gwamna yake. Ka gani? Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya wa shugabannin mu tawfiki, Allah ya musu ruƙu, Allah ya nuna mana ƙarshen matsalar nan. Ku kuma Allah ya ba ku ikon ku dawo ku tuba ku gyara. Wanda ba zai tuba a cikin kuma muna roƙon Allah ta'ala, Allah shi ya san yadda zai da shi. Kuma ba sai na kira muku suna ba, a ɗaiɗaikun ku kun san waɗanda ba su bari ba a kai mutuwa ta same ku, kuma akwai waɗanda kun san ƙarfin da suke da shi ya fi ƙarfin da kuke da shi, amma ba su tsere ma Allah ba da lokaci yayi. Yadda wasu a ɗaiɗaikunku kun sani duk abin da ake na isti'idadin makami sun yi, amma daga ƙarshe abin da kuke akan wasu na kisa su ma mutuwar ba su tsere mata ba sai da ta zo ta cin musu. Eh, to kuma abin yana iya zuwa kanku. Wannan shine a kiran da muke muku. Allah ta'ala ya sa mu dace. Mu je aran ma. Eh, qul ya innal ladina amanu wal ladina hadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا واليوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da waɗanda suka ce su ne Yahuda wanda suke da alaka da littafin at-Taura, wasabi'una, da kuma ainihin wato sabi'awa wanda suka karkata daga wani addini zuwa wani addini, wan nasara, da kuma kiristoci wanda suke da alaka da littafin Injila. Man amana billahi wal yawmil akhir, don mutumin da ya yi imani da Allah, ya yi aiki mai kyau, ya yi imani da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, ya yi aiki mai kyau, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan tana daga cikin ayar da su kansu suke kafa hujja da ita cewa kana iya zama akan kiristanci ko yahudanci ko wani addini wai kuma ka tsira a lahira. Ba haka ayar take nufi ba. To jiya mun kawo maganan cewa ayoyi guda biyu, ɗaya a suratul Baqara, ɗaya a suratul Hajji, ya zo da wasabi'ina da ya'un. Wannan ne sai ya zamanto wasabi'una. To daga nan sai ya zamanto mahallul jadal. Wayanda suke suka Qur'ani sai suka ce ai hatta tsarin larabcin ma bai yi ba. Mun kawo mun ce ba wannan ayar kaɗai ba ne, mun kawo ayar laisal birru har zuwa inda Allah ya ce wasabirina, suka ce kuskure ne, Allah ya kamata ya ce wasabiruna ne. Mun kawo aya ta biyu da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wato a idza raja'atum tilka asharatun kamila, suka ce kuskure ne, ya kamata a ce tilka asharun kamila. Sana aya ta uku ita ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasatu quru, shi ma suka ce kuskure ne, ya kamata a ce salasata aqru'in ko a qirra. Sana aya ta huɗu ita ce wacce ta zo cikin suratul Nisa'i. Allah madaukakin sarki ya ce lakinar rasikuna fil ilmi minhu.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Allah ta'ala da ya ce lakinin rasikuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Allah nan wacan fuskar da suka yi suka shine Allah da ya ce wal muqimina salata, wal muqimina, suka ce abin da Allah ya kamata ya ce wal muqimuna da damma ba nasaba ba, haka suka ce. Wannan shine guri na huɗu da masu larabci suke sukan Qur'ani, suna ce Allah ma bai iya magana ba, ga abin da ya kamata ya ce a nan ya ce kaza. Guri na biyar ita ce wannan ayar da muke yin tafsiri a yanzu, wasabi'una, suka ce a'a, Allah ba haka ya kamata ya ce ba, wasabi'ina Allah ya kamata ya ce. Guri na shida cikin Alƙur'ani shine wa qatta'nahum 12 asbab.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم.
Da haka nan wannan shine guri na shida da suka faɗa a Ƙur'ani suka ce akwai kuskure. Kuskure ma har guda biyu suka ce akwai a cikin wannan aya. Na farko suka ce shine ta'anisul adad, ta'anisi na adadi da aka yi. Suka ce ai ka'ida shine wajen ahada ashara wa ithni ashara shine mutabaqatul adad lil ma'dud. Ɗaliban sun san wannan, dole a samu mutabaqa tsakanin adadi da ma'adu. An fahimta? To ce wanda Allah madaukakin sarki yi wa qatta'ana humus ne asharata, suka ce kuskure ne a ce asharata, sai dai ashara. Sannan kuskure na biyu suka ce asbatan da aka ce, suka ce kuskure ne.
Tunda sun ce wasibtu muzakkar, ƙa'ida shine a ce wa qatta'anahum musne ashara, wato sibtan, bai kamata a ce asharata asbatan ba. Wannan shine wajahi da suka ce akwai kuskure na larabci cikin Qur'ani. To dan Allah, in Allah ma na magana, wani saboda ya koshi da larabci ya ce ita kanta magana ta Allah akwai kuskure a ciki, ya za ka zo ka dinga damun kanka? Wani ya zo ya ce maka, to ai nan gurin ma baka iya larabcin ba, fa'ili ne ka zo ka mai da shi maf'ulin bihi. To ai nan gurin kun san akwai waɗannan ƴan ƙaƙalan ku wanda su kawai abin da ya dame su, in ka karanta abu sai su dawo sai su ce nan gurin an yi kuskuren larabci. Kuma su ma rigima ne fa, larabcin nan ba iyawa suka yi ba. To yanzu ga Rabbul Izzati ya yi magana, ya saukar da littafi, wasu sun ce a'a, shi ma Allah bai iya magana ba, larabcin da ya ba daidai ba ne. To Allah ma ana cewa ya larabci ba daidai ba, ake magana wani mutum. Eh, to shi yasa kafin ka zo kai da ka ce abu kaza a larabci ba daidai ba ne, sai idan kana da gamewa wajen cewa duk larabawan duniya sun haɗu, abu kaza ɗin nan in an karanta shi ba daidai ba ne, sannan za ka zo ka ce abu kaza ba daidai ba ne. Haka ake, an gane? To fuska ta bakwai a cikin Ƙur'ani da suka ce akwai kuskure, faɗin Allah ta'ala cikin suratu Taha, qalu in hadani lasahira.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Musla. Qalu in hadani, wannan in din ba ta sharadi ba ce, in ce al-mukhaffafa min as-saqila, ma'anarta inna hazani. Shi yasa aka samu qira'a ta Abu Amr, haka ya karanta, qalu inna hazani la sahirani. Yanzu idan mun ɗauki inna a matsayin harfu nasbin wa taukidin, abin da zai biyo baya marfu'i ko mansubi? Mansubi. Kenan ya kamata a ce qalu inna hazaini maimakon inna me. Sai suka ce wanda aka yi inna hazani, to wannan galar kuskure ne, ba haka ya kamata Allah ya ce ba. To cikin kuskuren da suka yi, sai suka ɗauka inna a nan gurin harafi ne na nasaba da taukidi, bayan ko inna a nan gurin ba harfu nasbin wa taukidin ba ne, harfu jawabin ne da ma'anan na'am haza ne da sahira ne. Ina fata an fahimta. Guri na takwas da suka ce Allah ya yi magana ba daidai ba shine cikin suratul Hajji ko suratul Anbiya, Allah dai ce lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladhina.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم، هل هذا إلا بشر مثلكم.
Afatatuna sihra.
أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Kun ga Allah madaukakin sarki ya ce wa asarrun najwa alladhina zalamu, saboda a cikin wa asarru akwai fa'ili shine wawun, sannan ga kuma annajwa, wa asarrun najwa alladhina zalamu, sai aka sake kawo alladhina zalamu. Sai suka ce kuskuren da ke ciki, bai kamata a ce wa asarru wawun ba sannan a sake maimaita fa'ili annajwa, tunda annajwa zaka kaman fa'ili ne na biyu ko? Sai suka ce ya kamata a yi tauhidi ne na fi'ilin, a ce wa asarran najwa allazina zalamu. Suka ce kuskuren da ke ciki kenan, nan gurin Allah ya yi ba daidai ba, ba haka Allah ya kamata ya ce ba. Guri na tara cikin Ƙur'ani shine wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع
An ya'ti ahadakumul maut.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Kun ga fa as-saddaqa, a fa'ul ɗin nan fa'us sababiyya ce, As-saddaqa fi'lun mudari'un ne mansubun bi an al-mudmara wujuban ba'da fa'us sababiyya. To alwawu ɗin nan sai suka ce tunda harfu atfin ne, bai kamata Allah ya ce wa akun ba, ya kamata Allah ya ce wa akuna ne, sai ya zamanto atafi ne akan fa'as saddaqa. Ce to nan gurin abin da Allah ya kamata ya kawo fataha, sai Allah ya kuskure sai ya kawo jazama. Kun fahimci haka? To shine malamai suka faɗa. Sannan akwai wasu surori, shine guri na 10 da 11 da 12. Ko kun san cewa akwai suratul mu'minuna? Ba haka yake ba a ƙur'ani aka rubuta a jiki? To sun ce galad ne, bai kamata ce suratul mu'minuna ba, sai dai suratul mu'minina, saboda mudafin da mudafin ilaihi ne. Sana akwai suratul munafiquna, ba haka yake ba? Sun ce shi ma kuskure ne, bai kamata a ce suratul munafiquna ba, sai dai suratul munafiqina, saboda mudafin da mudafin ilaihi ne. Sana akwai suratul kafiruna, shi ma sun ce kuskure ne, bai kamata a ce suratul kafiruna ba, sai dai suratul kafirina, saboda mudafin da mudafin ilaihi ne. Ku duba ku ga rigima. Al-imam Suyuti a cikin littafinsa al-Itiqan fi Ulumul Qur'an, a mujalladi na 2, shafi na 326, yake cewa faɗin Allah da yake cewa wasabi'una, ya ce malaman larabci suna da fuskoki da suke ba da amsa. Na farko shine kalmar sabi'una akan ɗauke shi akan cewa mubtada'un ne huzifa kabaruhu, ai wasabi'una kazalika, sabi'awa ma kaman haka. Yace fuska ta biyu shine annahu ma'atufun ala mahal, atafi ne akan mahalli ma'asmi na inna da tare da ainihin wato sunanta. Fa inna mahallahuma raf'un bil ibtida, mahallinsu wato mubtada ne. Sannan matsayi na uku shine annahu ma'tufun ala al-fa'il fi haddu. Akwai wanda suka ce atafi ne akai akan innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiuna, sai zamanto alwawu harfu atfin ne, was-sabiuna ma'tufun ne akan fi'ilin hadu. Sannan magana ta ainihin wato huɗu, akwai wanda suka ce kai nan gurin inna ma ba harfu nasbin wa taukidin da ka sani ba ne, da Allah yake cewa wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra fala ta'asa 'alal qawmil fasiqin, sai zamanto inna harfu jawabin ne da ma'anan na'am, lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau to za mu yi musu kaza. Ina fata an fahimta. Sannan magana ta ainihin wato biyar, akwai wanda suka ce a'a, annahu ala ijra'i sigatil jam'i majra al-mufrad, ya halatta a larabci a gudanar da siga ta jam'i a magudanar mufradi, sai ya zamanto nunin ɗin nan nunin ce ta i'rabi, wanda Abul Baqa shi ya kawo wannan. Saboda haka duk wajahin da suke ganin suna da wata magana da za su yi ta larabci a duk ayoyin nan, sai da malamai suka ba su amsa cewa ƙarancin fahimtar ku da larabcin ne yasa kuke ganin kaman Qur'ani ya saba wa larabcin bayan bai saba ba. Jiya na ce zan ba da misali da wannan mutumin, bari in fara nuna muku shi tukunna. Sunansa Rashid Hamami. Sai kun ga sunansa tukunna, sannan sai in kunna muku surorin da ya kirkiru. Eh, kun gan shi nan, shine wanda na ce sun yi munazara da wato Munqizus Saqqar. Bari in gani wanda na ce sun yi munazara da Munqizus Saqqar. A gashi nan, bari mu gani.
لكل طرف 6 مداخلات، 10 زائد 10. الدكتور منقذ، وسيتم تحديد موعد.
Saboda haka unwanin na munazara da aka hal bashara kitabul muqaddas bi Muhammadin, shin littafi mai tsarki Babul kenan yayi bushara cewa manzon Allah zai zo ko bai yi ba? To wannan munazarar da aka yi, da aka gama, adadin wanda suka musulunta a duniya suna da yawa, saboda addoktor Munqidh Sakar ya yi ƙoƙari.
لاحقا. 2، المدة الإجمالية لكل مناظرة ساعتان، لكل طرف 6 مداخلات، 10 زائد 10 زائد 10 زائد 10 زائد 6 زائد 6، وإن تبقى شيء من الوقت يمنح للطرفين بالتساوي. 3، لا يحق لأي من الطرفين احتكار المناظرة بمنع طباعتها أو نشرها في مختلف المنصات.
ويكون النشر المرئي والمكتوب بأمانة ودقة تامة دون اجتزاء أو حذف أو إضافة. 4، مهمة مقدم المناظرة هي فقط
عنه. آباء الكنيسة كتبوا عشرات الكتب بل مئات. هل تكلم عنه
Wancan mai gabatar da munazarar ne. Wannan shine Rashid Hamami ɗin, wanda asalinsa mutumin Labanan ne. Kun dai ji yadda yake jin Larabci. Da yawa wani kata sai a nan gurin wannan Larabcin ba sai dai da hali ba. To bari ka ji yadda yake watsa Larabci.
أغسطينوس؟ هل تكلم عنه أوريجانوس؟ هل تكلم عنه ترتليانوس؟ هل تكلم عنه Justin the Martyr؟ أي واحد من هؤلاء؟ ولا واحد. إنها مجرد ادعاءات فارغة دون دليل. دعوني أيضا أقول بأن الدكتور لا يتبع وصية محمد. أنا قرأت كتابه مرات ومرات. هل بشر الكتاب المقدس بمحمد؟ لم يتبع وصية محمد في الحديث.
Kun gani?
بداية أشكر لكم تفضلكم استضافتي في القناة، وأشكر للإخوة المتابعين جميعا استمتاعهم معنا في هذه الليلة، وأسأل الله
Wannan shine Wannan shine ad-doktor Munqiz Sakar. Wancan ɗayan, duk wannan Larabcin da ka yana Kirista ne. Duk Larabcin da ka yana wala Kirista ne. To yanzu shine ya zo ya ƙirƙiri surorin Ƙur'ani. Bari ku ga surorin nan: akwai Suratul Khalqi, akwai Suratul Duba, akwai Suratul Talasim, akwai Suratul Fashiya, har da ma wasu surorin da ban ɗauko ba. To bari mu sa Suratul Fashiya ku ji.
هل أتاك حديث الفاشية؟ يوم وقف عليهم بالرابية وصدع بالآيات النابية فجعلهم أنعاما وماشية ومن أتباعه الحاشية. يا أيها الإنسان إنك لهالك ضللت المسالك وأبدلت النور بليل حالك. اقرأ بالعقل الذي وعى وزن قول من ادعى ولا تصدق كل من دعا لنفسه وسعى وإن أدرك المسعى أنذر وغوى واختار الهوى. ولا تتبع كل لعين لعان يدس السم في الآذان بسجع كاهن فتان يغوي التابع بالجنان وينذر الكافر بالنيران. إنها موعظة فمن شاء سلك وعبر ومن شاء ولى وأدبر.
Dalawa ya taɓa jin surorin na a cikin kula? Ba ku taɓa ji ba sai yanzu. To dala aka samu wani jahilin musulmi, dala aka karanta wannan, ba sai dai ce sadaqallahu alazim ba? Eh, to bari mu dawo da shi ku ji abinda ma yake karanta.
هل أتاك حديث الفاشية؟
Kun ji ayar ita ce hal ataka hadisul fashiya. Bari ku ji.
يوم وقف عليهم بالرابية.
Kun ga yawma ya kafa alaihim birrabiya, ita ce aya ta biyu. Yawma waqafa alaihim birrabiya, eh.
وصدع بالآيات.
Kun gani, wa sada bil ayatin nabiya, ita ce aya ta biyu, eh, ta uku.
النابية فجعلهم أنعاما.
Kun ga faja'alahum an'aman wa mashiya, ita ce aya ta nawa? Ta huɗu, eh.
وماشية.
ومن أتباعه الحاشية.
Kun ga wa min atba'ihim alhashiya. To wannan ita ce suratul fashiya. Kun dai ji ta ko? To bari mu ji sura ta gaba. Ita ce suratul khalqi ita kuma. Gashi nan ba bismillah.
وإذ قرأتم في الكتاب أن الشمس تغرب في عين حمئة وكنتم
Kun gani wai ayar ita ce wa idh qara'atum fil kitabi anna shamsa taghrubu fi aynin hami'atin wa kuntum tajhaluna. Wannan ita ce suratul khalqi ita kuma. Wai tahaddin da Allah yayi a Qur'ani yanzu shine ya amsa wannan tahaddin, sai ya kirkiri wa'annan surorin yanzu. Ku fahimci wani abu, yadda fa ake kawo wa sunnan manzon Allah farmaki, Qur'ani ma fa ana kawo mai farmaki ba. Ka fahimci menene ma'anar la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi. Ba wai ba a iya kirkirar bannan bane, ana iyawa, amma duk yadda zaka kawo banna sai an mayyaze ta tsakanin abin da ka kawo da littafin Allah. To kazalika duk yadda wani yanzu zai kirki ƙarya ya cusa hadisi a Bukhari ya ce a Muslim, na rantsi da Allah yana sakawa gobe jibi sai sun gane wannan nuskar ta Bukhari da Muslim an saka hadisin da babu a Bukhari da Muslim. Haka ne ko babu? To kun ji aya ta farko.
ما لكم به من علم إن تتبعون إلا الظن.
To wannan malakum bihi min ilmin in tattabi'una illa banna walakin la ta'lamu. Aya ce a cikin suratul khalqi a Qur'anin Rashid Hamami, wanda ya ce ya kalubalanci Allah da ya ce in an isa a kawo, to shi gashi ya kawo surorin. Bari ku ci gaba da jinsa ku ji aya ta biyu.
ولكن لا تعلمون. إنما الأرض تجري حول شمسها ولكن لا تشعرون.
Kun gani wai aya innamal ardu tajri hawla shamsiha walakin la tash'urun. Ita ce aya a cikin suratul khalqi. Bari mu ci gaba da jikudu.
ومنها نهاركم وليلكم ومنها
Wa minha naharukum wa laylakum wa min wa ma tusbihuna wa ma tamsu. Aya ce a cikin suratul khalqi a Qur'anin Hamami, Rashid Hamami. Gashi nan.
نهاركم وليلكم وما تصبحون وما تمسون. ما الأرض إلا ذرة في الكون ولكنكم عن ذلك غافلون.
Wai mal ardu fil illa dharratun fil kauni walakinnakum an dalika gafiluna. Kai wallahi kana ji ka san ba magana Allah bace. In dai ka san usulubin Qur'ani, wallahi daga ji ka san ba te kama da maganan Allah ba. Amma sai in an samu jahili wanda dama tun da ya taso tsakaninsa da benci sai na ƙofar shayin mai gidansu ko na mai indomi, to shikenan shine. Amma duk wanda ya ɗanɗana karatun addini na Islamiyya ko yaya ne, to yana jin wannan ya san wallahi bai kama da maganan Allah. In ka ga an karanta wannan ya ce sadaqallahu alazim, to dama bai taba zama a benci na karatu ba sai na ƙofar gidansu, bencin daba. To wannan shi.
ومن آياته خلق كونكم من انفجار عظيم.
To wannan kawai misali maka bayar dan mutane su sani ga surorin nan. Akwai suratul khalqi, suratul tuba, suratul talasim, suratul fashiya, har da suratul shamsu shi ma ya kirkiro tashi shi Rashid Hamami. Haka musulunci yana fuskantar ƙalubale. Ba hadisan annabi kaɗai ake kawo farmaki ba, har ƙur'anin ma ana kawo mai farmaki. In ka sani kawai ka sani, in baka sani ba kawai baka sani ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan mun ba da misali ne don mutane su san abin da ke tafiya. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato man amana billahi wal yawmil akhir, mun gama da kalman wasabiina. Wan nasara su ne waɗanda suke da alaka da littafin Injila. Allah ya ce man amana billahi wal yawmil akhir shine man akhlasa minhum al iman, duk mutumin da ya tsantsanta imani, Da Allah sannan da ranar lahira. Aka faɗi rukunnan imani guda uku, domin imani da Allah yana da alaƙa da imani da ƙaddara. Sannan sai kuma ga imani da ranar lahira. Wa amila salihan, ya aikata aiki mai kyau, yana neman yarda Allah da shi. Allah sai ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, fi ma yastaqbilunahu min ahwalil qiyama, cikin abin da za su fuskanta na tsoron alkiyama. Sannan ba za su yi bakin ciki ba akan abin da za su bari a bayansu, saboda wato abin da za su bari a bayansu na jin daɗin duniya da rayuwarta, bayan abin da suka riga suka gani na karamcin da Allah Maɗaukakin sarki yake musu. Mun ce tsoron ɗan adam sanda zai bar duniya biyu ne: inda kake fuskanta da abin da za ka bari a baya. To duka wa'annan wallahi maganinsu shine imani da aiki mai kyau. Imani biyo shi da aiki mai kyau. Ran da mutuwa ta zo gaban Allah zai ce kakka damu, Allah ta khafu wala ta hazan. Bayan haka za a ce can kakka ji tsoro, bayan abin da za ka bari na zuri'a a baya, kakkai bakin cikin tafiya su, je ka kawai. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah zai ce nahnu awliya'akum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dama ai san da kake duniya mun muka jibinci al'amarin rayuwarka, can din ma in ka tafi mu ne za mu jibinci al'amarin rayuwarka, in ji Allah. Al-imam Fakhruddin Razi ya ce annahu ta'ala lamma bayyana anna Ahlul kitabi, Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya bayanin cewa Ahlul kitabi laysu ala shay'in, ba sa kan komai, ma lam yu'minu, matuƙar ba su imani ba. Bayyana anna hadha al-hukma amun fil kulli, sai Allah ya bayanin wannan hukuncin ya gama kowa. Wa annahu la yahsulu li ahadin fadilatun, ba wani wanda wata falala za ta tabbata gare shi, wala manqaba ko wani matsayi, illa idza amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, sai kai imani da Allah da ranar lahira, kai aiki mai kyau. Wadhalika li anna al insana lahu qutani, saboda dan adam yana da ainihin wato quwatani, ƙarfi guda biyu: alquwwatun nazariyya wal quwwatul amaliyya. Akwai kuwa ta ilimi da bincike, sannan akwai kuwa ta kuma ainihin wato aiki. Amma kamalul quwwatin nazariyya falaysa illa an ya'rifa al-haq. Duk irin abin da Allah zai baka ta damar sanin ilimi da bincike a duniya, idan bata taimaka maka ba wajen sanin gaskiya ka bi ta, to wannan karatun ba zai ma amfani ba ko a lahira. Wa amma kamalul quwwatil amaliyya falaysa illa bi an ya'mala alkhaira. Ita kuma ta fuskar ƙarfin wato aiki, babu abin da Allah ke buƙata ga ɗan adam a doron ƙasa irin yi aiki mai kyau. Shi yasa za ku ga in ya faɗi halittar sama da ƙasa, ya ce dan ya jarraba: wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'ala al-ma'i, sai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarrabe ku ya ga waye zai aiki mai kyau. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu, dan ya jarraba ya ga waye zai aiki mai kyau. To ta fuskar ilimi, duk abin da Allah zai baka na ƙarfin ilimi da bincike, babban abin da ake so ilimin kowanne ne ya taimaka maka alwusul ila alhaqi, kaiwa zuwa ga gaskiya. Ta fuskar aiki, ko me zaka gina a duniya, idan wallahi baka yi aikin kware wanda zai tsiratar da kai a lahira, wallahi ban za ka gina. Ka gama gina duniyar, daga ƙarshe Allah ya ruguza ta, ce kowa ya tashi. Ba shi kenan ba? To shine sai yake cewa a'azamul ma'arifi, mafi girman sani, sharafan, wajen daraja, shine ma'arifati ashrafil mawjudati, shine sanin wanda ya samar da duk wani abu da kake gani, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, shine Allah. Wa kamalu ma'rifatihi innama yahsulu bi kaunihi qadiran. Yana daga cikin kamalar sanin Allah kasancewa yana da iko alal hashri wan nashri, ya tayar da ɗan adam bayan ɗan adam rayuwar ta ƙare, ya kora shi gaban shi, ya tsayar da shi, ya yi masa ainihin wato hisabi. Fala jarama, babu makawa, kana afdalul ma'arifi, dole ya zamanto mafificin ilimi gaba ɗaya a doron ƙasa, huwal imanu billahi wal yawmil akhir, shine ka san Allah, ka san akwai shi, to ka sani zai kashe ka kuma zai sake tayar da kai, zaka tsaya a gaban shi, abin da kai mai kyau da mara kyau wallahi sai ya maka hisabi a kan shi.
Shi yasa Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu. Yana daga cikin dalilan da yasa dole Allah sai ya tashi kiyama, saboda liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu. Kai da ba kiyama da ba a cuci mutane ba. Eh, to duk irin zaluncin da wani zai ma, in ka tuna cewa za a mutu, za a je gaban Allah, za ka tsaya, in dai kai ka tabbatar baka ci cuci kowa ba, to sai hankalinka ya kwanta. Ka san ai gidan ba ɗaya ba ne. Sai ya ce cewa wa afdalul khairi fil a'mari amrani, mafificin alkhairi a cikin aiki al'amura ne guda biyu: almuwazabatu alal a'mal almush'ira bi ta'zimil ma'bud, wato nacewa akan aikin da suke da alaka da girmama wanda ake bautawa, wasa'yu fi isalin nafi ila alkhalqi, da kuma yin aikin da zai amfana da mutane zuwa ga aikin da zai kai amfaninsa zuwa ga mutane. Shi yasa muka ce ku karanta Qur'ani daga bangonsa zuwa bangonsa, duk haƙƙin da zaka ci karo da shi bai fita daga ɗayan biyu, ko haƙƙin Allah ko haƙƙin bayan Allah. Idan ka tafi lahira ka sauke haƙƙin Allah baka sauke na mutane ba, akwai matsala. In ka tafi lahira ka sauke haƙƙin mutane baka sauke haƙƙi nawa ba na Allah ba, akwai matsala. Kuma na baka asamin ka karanta Qur'ani ka gani. Yanzu laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra, nagarta shine wanda ya imani da Allah ko wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabi. Yanzu wannan tsakanin kai da waye? Kai da Allah ne. Amma wa atal mala, ka ɗauki kuɗinka ka bayar, ala hubbihi, kana son kuɗin, wa zaka ba? Zawul qurba, yan uwanka na kusa, wal yatama, marayu, wal masakin ko wa ibn sabil wasailina wa fir riqabi. Wannan alaka ce tsakaninka dawa. To sai ka zo ka cika wa'ancan biyar din, wa'annan kuma ka dafe kuɗi ka riƙe. Ya sabu anna malahu akhlada. Eh, ke yasa nake faɗa muku nace wallahi bayan imaninka da Allah ba abin da zai taimake ka a doron ƙasa irin ka samu wanda ka ɗara shi ka dinga taimakonsa. Kuma na faɗa muku nace aikin alheri ko ya ake a unguwarku, ka samu wani duk kuma a rayuwa yadda kake, wallahi sai kaga akwai wanda ka ɗara shi. To in baka saba wa kanka da aikin alheri ba, in ka samu kaɗan ka bayar, wala ran da ka samu mai yawa ma ba za ka bayar ba. Shi yasa nace sai ku ga an ce an zo za a yi taron marasa ji a unguwa, 'yan iska waɗanda suka zama unguwa matsala, sai ga wani unguwan ya tara kuɗi da ƙi taimakon kowa, sai kaga kuma ya bugo malin malin ɗinsa ya zo ya zauna cikin mutane yana zazzara ido, wai an zo taron za a yi maganin 'yan iska, shi kuma gashi babban ɗan iska ba. Wallahi duk wanda yake da kuɗi a unguwa da dama ya taimaki mutane ya ƙi, billahi lazi in ana lissafin 'yan iskan unguwa ku sashi a ciki. Ni na muku wannan fatawa. Eh, ka gani? Shi yasa kullum duk sun sani yan uwa da nace kai duk wanda zai taimake ka ya taimake ka a duniya, in an je lahira ba wanda zai iya baka aljanna, da kai da shi kowa ta kan shi zai. Kuma ku duba wani taimako da muke na ƙarya, mutum muna tare da shi, ana rayuwa tare da shi, sanda yake buƙatar gudunmawa da ran shi a kai min sai yaƙi, sai a bari sai ya mutu, sai ga an ɗauki galan ɗin manja da man gyaɗa da buhun shinkafa an je ana kukan ƙarya. Yi Allah ya ji kan wani, Allah ya mai rahama, mutumin kirki ne ya mutu. Kuma da an ajiye wannan aka yi gaba, ba wanda za a sake gani. Wannan shine irin abin da muke yi, taimako na ƙarya. Eh, kuma wannan taimakon man an tashi sai an ɗauko ƴan jaridu da ɗima ɗaman kyamarori, an ba matarsa buhun shinkafa da galan ɗan manja da man gyaɗa, ana kakara mata lasifika, ana cewa to yanzu me zaki ce dangane da wannan taimako? Ba ka dan Allah zai ji daɗi. Abin da fa ba ma so a kankin kan ma a dinga mana fa, shi fa muke aiwatarwa akan iyalan wasu ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka kowa ya gyara alaƙarsa da Allah, sannan ya gyara alaƙarsa da mutane ƴan uwansa, ya daina cutar su. Wannan yana daga ciki. Da haka in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe ma ci gaba, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arama baka.